Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 37. Jan bakin sa yayi shiru don bai iya tunkarar ɗan uwan shi da wannan zancen gaskiya. Shi ma dai ɗaura wa Sadauki aure ne yau kuma. Shi mai ɗaura wa Sadauki aure ne yau kuma a ce shi da kanshi ya hana 'yar shi, sai yaya kenan? Maji ko a da suka yi waya da Sadauki ta sa shi gaba kan lallai sai ya haɗo lefe daga can bai so ba. Amma don bin umarni ya haɗo kayan shi tun daga ƙasar Spain da suka je wasan. Sai murna take cewa ɗanta ya kusa zama kamilin mutum tun da zai aje iyali. Duk da dai ba son haɗa zuri'a take yi da 'yar Hajiya Saude ba, don kansu guda da Umma, kuma yaran ba su da kunya ko kaɗan. Bayan kamar sati 3 ya shigo gari, nan matasa suka yi dandazo gurin zuwa taron shi da dawowa, zaka ce wani gwamna ne zai zo. Mu kan muna school bamu san wainar da ake toyawa ba a gidan, don bamu san zai dawo ba a ranar. Sai after 6 days muka dawo, duka gajiye muke a lokacin. Ni ce gaba, Maryam tana baya ta tsaya ba mai napep kuɗin shi. Ta ƙofar shiga falon mu na fahimci akwai namiji a ciki don takalman maza da na gani daga waje. Ban kawo shi ba ne tunda na san baya ƙasar a lokacin da 'yar sallama na na shigo falon. Ina sanye da buje da rigar lace da aka yi min fitar ɗinkin ya karɓi jikina, pink color da farin zare aka yi mai yan flowers ƙanana a jikin shi, har bakin lace ɗin ban yi har bakin lace ɗin. Ban yi kitso ba don ciwo da kaina ke yi, sai dai na wanke na ɗaure da ribbon kawai. Na shigo ina faɗin, "Wai mama na, yau kan duk na gaji wallahi." Ganinsa kawai na yi zaune ya ƙara haske. Ya yi kyau da shi, yana sanye cikin wasu kayan maza, ko ba faɗi ba ka san sun kai kuɗinsu. Ga wani irin uban ƙamshi da ya haɗe mana falo, tun daga waje zai tare ka. Haka kawai ganin shi yasa na maƙale magana ta, sai gabana da na ji ya faɗi. Yaushe rabon da na ɗau a gidanmu? Kusan wata 6 da 'yan watanni kenan. Tun tafiyar shi, don ko suna video call da su Amira bani zuwa kusa ni balle na gan shi. A hankali na kai zaune saman masangalin kujerar da ke daga falon, ina faɗin, "Sannu da dawowa, yaya." Cikin ɗan basarwa ya amsa min ya ce, "Kuna lafiya?" A taƙaice na bashi amsa da ƙalau. Na miƙe zan shiga, sai ga Maryam tana ganin shi ta saka wani irin uban ihu ta kan shi, ya ce, Ke kin fa girma yanzu, kin ga yadda kuka koma wasu big ladies da ku kuwa?" Ta wani shaƙe murya ta ce, "Kai yaya, yanzu ne ma fa zan cika 20 cif fa. Ita ko Binti she's just 18 da yan kai. Yanzu ka ga mu yara ne har yanzu, dan dai ka daɗe baka gan mu ba ne kawai." Ya ce, "Baki ganin tana ganin ta girma yanzu har da bani amsa anyhow?" Ni kaina na san amsar da na bashi bata dace ba, amma yadda ya haɗe fuska shi ya dace da shi ai. Maryam ta ce, "Ka san aure za ta yi, shi yasa ta fara ɗaga kai." Ya ce, "Aure kuma?" Tare da kallon Maji ya ce, "Ba dai da wannan tsohon ba da na taɓa gani. Kai yaya Kabir ne tsoho? Wallahi dai ba tsoho ba ne, dan dai yana da mata ne kawai." Ya ce da ƙarfi cikin tambaya da "What? Mata? Ba ko guda ba fa kenan." Maryam ta ce, "Ai Bintu babba ce, ita ce ta uku a gidan." Ya ce, "For God sake, Maji, me za ku aurar wannan wajen don Allah? Kuma wai mai mata har biyu, ita ta ukun su?" Na ce, "To bismillah, matsala ya sauka." Na shige abina cikin kanshi kawai ya girgiza ya ce, "Ok, lallai ma yarinya ta girma kam." Har na shiga ne sallah kada lokaci ya ƙarasa shigewa. Suna falo sai zuba suke, shi da baka jin bakin shi. Na fito ɗauke da abinci a plate da koma can nesa da su na zauna na fara ci a hankali. Kamar kullum fuskar shi a ɗaure yake ba dariya, amma kuma wannan yaudararren dariyar tashi da bai kai ciki ba yana nan shi. Amsa yake ba ƙannen shi kawai. Ina cin abincin na ji sunana da Maryam ta kira, ya sa ni ɗago kai, shi ma idanu ya watso, wanda tun ina yarinya na san da wannan kallon wanda nake ɗauka kallon tsana. Ta ce, "Wai Bintu dan Allah ba har fat muka ce za mu yi mashi ba, amma Maji ta hana mu."
Na ce, "Kun fi kusa, Anti Maryam." Ba magana na ba ne wannan. Na miƙe zuwa cikin kicin ɗin da ke a haɗe da falon mu. Na ajiye plate na shiga don lokacin magariba yayi. Shi ma na ji muryar shi yana ce masa zai fita yayi sallah ya dawo. Bayan na idar na samu mama a falo na ce, "Mama, dama an tanadar wa yaya abinci ne." Ta ce, "Wa ya faɗa wa zai dawo yau? Bar shi kawai kin ji, tunda ya zo na yi mishi magana ya ce min wai ya ci a Government House, can ya fara sauka wai." Na ce, "A'a, ashe abin na yi ne kenan, abu har gidan gwamna kuma." Ta ce, "Bari ke dai, mutane sun ɗauki ƙwallo yanzu kamar wani bauta can." Amira ta ce, "Ku me kuka gani? Mu da ke gida mu muka sha kallo. Yau kin ga yadda aka rako yayanmu kuwa a gidan nan? Motoci, mashin mashin kala kala mun gansu yau, wai duk yaya aka rako gidan nan." Nan dai muka sha hira har dare yayi ba mu sani ba, shi kuma bai dawo gidan ba har lokacin. Halin shi ne idan ya dawo bai zuwa da tsaraba sai bayan kwana 2 su iso garin. Wannan karan ma haka ta faru, don sai bayan kwana 3 da dawowar shi kayan shi suka iso. A gaskiya mun sha 19 sosai. Mun sha tsaraba sosai don bai nuna min 'yan ubanci ba a nawa ganin, amma mama sai na ji mama na masifa na mashi faɗa wai ba ta son haka don me kayan su Amira ya fi nawa kyau. Amira ta ce, "Maji haba, duk abin da ya yi wa Bintu sai ki ce ya nuna mata bambanci." Maji ta ce, "Ban san haka ne. Na fi so idan zai saya muku abu ya saya muku iri ɗaya ko da kala zai bambanta." Shi dai shiru yayi kawai bai ce komai ba, ya san al'amarin Maji da wannan yarinyar sai Allah kawai. Wai ma ko yaya aka yi har Maji ta gane hakan da sauri, amma ita wawuyar sai wasan baki take tana godiya. Gaba ɗaya gidan an shaida Sadauki ya dawo, don har kuɗi sai da ya bawa mutanen gidan. Sai cikin dare ya shigo ya ce wa Amira ta kira mu ta zo mu kwaso kaya a motarsa. Tirƙashi. Don set ɗin akwatuna ne har uku muka yi ta kwasowa, ba mu iya ɗaukan manyan, dole shi ya kwaso. Sai da muka huta muka shiga duba kayan, ni har tsoro kayan suka bani. Abu sai ka ce ɗiba aka yi ta yi, ba kuɗi aka sa aka saya ba don yawansu. Mun gama Amira ta nisa ta ce, "Wai yaya, mun ga kaya har ba mu iya dubawa don yawansu." Murmushi na kullum yayi ya ce, "Sun yi maku kenan dai ko?" Da sauri muka ce, "Sosai ma," ya ce yana miƙewa, "Maji, idan akwai abin da babu a ciki sai a saya a nan." Ban san lokacin da na ce, "Kai haba, sai ka ce riya wannan kaya haka, ai ko gidan sarki za a kai sai haka." Maryam ta ce, "Ke Binta akwai abin dariya wallahi, baki taɓa ganin lefe ba ne haka?" Na ce, "Ni kam sai yau gaskiya, Allah dai ya sa wa aure albarka." Suka ce amin gaba ɗaya ɗakin. Muka kwasa sai cikin ɗakin muka mayar da su can ƙuryar Maji muka kawo zannuwa muka rufe, ba wanda ya san an yi a gidan balle a fara yaɗawa. Shafa'i da wuturi na ni ce farkon zuwa. Na kwanta zuciyata sai tunanin wannan irin kayan da yayi ya haɗo na lefe. Na ce a fili, "Allah ya ƙara shirya wa Maji ɗanta." Na sauke wani irin ajiyar zuciya tare da cewa, "Allah ga mu gare ka, mai kuɗi ya ji daɗin shi gaskiya." Wankan da na yi kafin na yi sallah ya sa ni jin daɗin kwanciya sai barci, sai dai kuma zuwa dare. Ban san me ya farkar da ni ba, amma sai na ji dirin mota an dawo da daren nan. Na ce a raina, "Allah dai ya sa ba yaya ba ne a cikin daren nan." Sai kawai na tsinci kaina da tashi na leƙa, shi ɗin ne yana rataye da coat ɗin shi kawai sai na zarge shi. Da sauri na istighfari don zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Da sauri na koma makwanci na. Sai dai barci ya ɓoye ni, don haka na miƙe na fara gabatar da nafila har tsawon wani lokaci na koma na kwanta. Sai barci. Da safe ban shiga school ko Maryam yau ba za ta daɗe ba, can da wuri za ta dawo. Sai na ɗan ƙara kwantawa, sai zuwa 10 na fito don na kama ma Anty Amira aiki don za ta fita yau. Ina fitowa muka yi kicibis da shi, kallo ɗaya na yi mishi na gane ya sha daren jiya. Ban kula shi ba don wani irin tsanan shi na ji a raina. Ya ƙara zuba min ido ko lokacin mama tana ciki tana shiryawa, haka ma Amira tana kicin tana aiki. "Ke, ɗauko min abin karyawa na," ya ce cikin wata murya. Na ɗan kalle shi ne saurin ƙara ɗauke ido na. Ya zauna yana wani lumshe idanuwan shi, na san abin bai sake shi ba har lokacin.
A hankali na tako inda yake ɗauke da kayan karyawar shi, na duƙa saitin shi kamar zan ajiye kayan. Cikin wata 'yar ƙaramar murya na ce mashi, "Ka saita kanka kafin mama ta fahimci halin da kake ciki, hankalinka ya tashi. Dan na san ka sha daren jiya, ka dai ji tsoron haɗuwarka da Allah, ka tausaya wa mahaifiyarka." Na miƙe da sauri na bar shi daidai ya miƙe yana gyara sai ta kanshi daidai dan yayi mamakin yadda duk ya kame, amma wannan mayyar yarinyar wai ta fahimci ya sha jiya da daddare. Da ƙyar dan mamaki ya iya saita kanshi, sai ga uwar ta fito kuwa ta ce, "A'a babana, kana nan ne zaune ashe?" Ya ce, "Eh Maji, yanzu na zo, shine ma wannan 'yar taki ta kawo min abin kari." Fatima ko? Fatima, to ni ma kawo min na karya yau da babana tun da shi kun bashi. Na amsa daga ciki na ce mata gani tafa mama, ita dai abin da aka yi na kawo mata plantain ne da Irish da ƙwai sai tea. Na koma na ɗauko masa ruwan sanyi na bawa kowa, na sa na jiya na bar falon ina jin su suna hira. Yana ce mata har yanzu yana da gajiya don bai samu hutu ba. Na san ya faɗi haka ne ya kawar da zargin wani abu a ranta. Nan take ya faɗa mishi cewa ta ji babansu ya ce zai kira babansu Sani ya ji yadda za a yi kan zancen auren shi. Ban ji amsar da ya bayar ba, amma na ji ta ce, "Ai ina ga ba wani daɗewa za a yi ba a yi bikin." Bai daɗe ba ya fito ya bar gidan kada ya saki layi uwar shi ta gane shi, tun daga mayyar yarinyar nan ma ta gane balle Maji. Da dare muna zaune baba ya aiko kiran Maji, ta fita zuwa amsa kiran shi. An ɗan jima kaɗan sai ganin ta muka yi ta shigo rai a ɓace. Idanuwanta sun yi luhu-luhu, sun kaɗa sun yi jawur da su, duk muka bi ta da idanuwanmu muna kallon ta. Amira ta ce, "Maji, me aka yi kuma? Yaya Sadauki ya dawo magana ya tashi ko?" Ta ɗago fuskar ta ba yabo ba fallasa ta ce, "Ba shi ba ne Amira." Na sauke ajiyar zuciya daga inda nake. Tambayar da suka matsa yi na ce, "Anti, ku bar mama har ta huce tukun, koma me ku ji daga baya." Dalilin da ya sa muka yi shiru kenan gaba ɗaya a falon, ba wani mai ƙwaƙƙwaran motsi sai TV da ke ta aiki shi kaɗai. Sai wayan mama ya ƙara, ta ɗauka da alamar lallashinta ake ga wayar kuma kamar muryar baba ne. Mama na ajiye wayar sai kawai ta saka wani irin kuka mai ban tausayi tana cewa ita dai gidan za ta bari gaba ɗaya, kowa ma ya huta. Da sauri na miƙe na isa gare ta na ce, "Mama, don Allah don Annabi, ko ma menene ki yi haƙuri ki bar wa Allah." Ban kai ga faɗin wani abu ba sai ga yaya Sadauki ya faɗo ɗakin, ganin yanayin uwar shi ya sa shi saurin ƙarasawa gare ta yana tambaya cikin tashin hankali. Samira sai faman kuka suke su ma hankali duk a tashe, ni ma kukan ne ya zo min lokaci guda. Ƙara tambayar ta yayi tare da bata haƙuri kafin ta ɗan sarara kukan nata, sai kuma ɗakin ya tsit. Ta ce, "Babana, ban taɓa zaton Alhaji Sani da kanshi zai iya mana wannan cin mutuncin ba a matsayin shi na mahaifi gare ka, amma sai gashi yau ya wanke ido yana faɗa wa Alhaji maganar banza a kanka. Ya ce ba zai ba mashayi 'yar shi ba, ka je ka samo mashayiya 'yar uwarka ka aura, shi 'yar shi ba ta auren mashayi." Cikin wani murya na ji ya yi magana ya ce, "Maji, shine abin tashin hankali? Ni haka ma ya fi min nono fari wallahi. Dama dan na ga kina so ne yasa kawai na yarda, amma ni ban ga abin ɓata rai ba, kowa ya riƙe nashi. Ba a ba ban taɓa ganin Alhaji na kuka da hawayen shi ba sai yau ɗin nan akan yadda Sani ya rufe ido ya faɗa mai magana a kanka. Kuma ya ce daga nan gidan aka kai maganar gidan shi, don haka ba zai yarda ka lalata mishi yara ba ya ba." Furzar da iska ya miƙe tsaye ya ce, "Don Allah Maji, ki kwantar da hankalinki. Allah ya bani wata wacce tafi ta, ba shikenan ba?" Amira ta ce, "Wallahi ko shikenan ma, shikenan Maji, kin ga ma shi bai damu ba." Maji ta ce, "Amira, ba ku ganewa ne, shi ma kenan jininku yana ya hana yar shi, wa zai bashi yar shi a garin nan?" Maryam ta ce, "Gari da yawa ai maye bai cin kansa Maji. In sun hana yarsu sai mai Allah zai bashi wacce ta fita da yardar Allah kuwa. Ga mata gari da yawa Birjit, in wani ya ƙi ka da kwana wani da yini zai neme ka." Shiru muka yi kowa da abin da yake tunani a ran shi har ya gaji da zama ya fita. Na san shi ma abin ya ci mashi rai sosai. Da safe sai gani muka yi su Umma su biyu wai za su unguwa, mu dai San can gidan za su ƙara ɓata. Mun dai san can gidan za su je su ƙara ɓata zancen, haka ko aka yi, don gaba ɗaya sun ƙara jagula al'amarin baki ɗaya. Kare ma idan aka bashi ba zai iya ci ba. Masu sauraro, ba da kashi na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya.